سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yau wannan ranar ta Alhamis, 8 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan Julai, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2022. Insha Allahu ta'ala a yau karatunmu zai kasance, nasiharmu za ta kasance ga 'yan uwa musulmi kan abin da ya shafi al'udhiyya, layya a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu yi bayani kan layya a ƙarƙashin hasken littafin Allah da hasken sunnar Manzon Allah bisa ga fahimta ta salafun salih. Ya Allah ka ji kansu kai musu rahama. Bisa ga wannan, malaman sunna sun yi rubuce-rubucen littattafai da ke bayani akan hukunce-hukuncen layya a sunnar Manzon Allah. Misali, akwai littafin da ake ce ma Ahkamul Udhiyya. Haka ma akwai littafin da ake ce ma As'ilatun wa Ajwibatun fi Salatil Idaini, littafi na Ash-Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Haka ma a cikin littafin da ake ce ma Minhajul Muslim, littafi na al-Imam Abubakar Al-Jazairi rahimahullah. Haka ma a cikin littafin da ake ce ma Ahkamul Idaini fi Sunnatul Mutahhara, littafi na Al-Sheikh Aliyu Hassan Aliyu Abdulhamid Al-Athari As-Salafi, ɗaya daga cikin ɗaliban Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ka ji kanshi kai mishi rahama. Za ka samu wa'innan bayanai da suka yi akan hukuncin layya a sunnar Manzon Allah. Haka ma a cikin littafin Al-Yawm Al-Fadila Ashir Dhul-Hijja na Muhammad bin Ibrahim bin Sa'id As-Sabr hafizahullahu ta'ala yake cewa at-taqarrubu ila Allah ta'ala bi dhibil udahi, kusancin Allah maɗaukakin sarki ta hanyar yanka layya yana cikin ayyukan da ake buƙatar mutum ya dinga aikatawa a cikin wa'innan kwanuka da muke cikinsu wanda suke kusan ƙarewa. Wa hiya sunnatun mu'akkada, layya sunna ce mai ƙarfi fi asahhi qawlai ulama, cikin ingancin magungunan da malamai suka yi. Domin malamai su yi magunguna akan cewa layya sunna ce ko wajiba ce ko mustahabbiya ce.
Wato layya sunna ce ko wajiba ce ko mustahabbi ne? Babu ko shakka an samu saɓani wurin malaman sunna, Allah ka ji kansu kai musu rahama. Bisa ga wannan, a cikin littafin da ake ce ma Salatul Idaini, Ahkamu Salatul Idaini fi Sunnatul Mutahhara na al-Imam Ali bin Hassan Ali Abdul Hamid al-Athari as-Salafi, Allah ka ji kanshi mashi rahama, yake kawo bayanin da Sheikh Abubakar Al-Jazairi yayi a cikin Minhajul Muslim a shafi na 355 zuwa shafin 356, yake bayani kan ita layya, yake cewa hiya shatun tuzbah ba'ar salatul Eid, wato layya wata dabba ce da ake yankewa bayan sallar Idi, dabba ce da ake yankewa bayan an sauko daga Idi, taqarruban ila Allah ta'ala, saboda neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ashe layya za a yi ta ne dan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba dan samun nama ba, ba dan riya ba, ba dan sum'a ba. Har idan za ka yi layya, kai ƙoƙari ɗan uwa musulmi ka dibi zuciyarka, don wa za ka yi wannan layya? Domin layya ibada ce, babu ko shakka. Yana da kyau mu lura da cewa ikhlasu yana cikin ayyukan da ake buƙatan mutum a koda yaushe idan zai aiki ya kasance yana kusantar da shi. Ka yi layya kaɗai don Allah Maɗaukakin sarki. Idh yaqulu subhanahu wa ta'ala, domin ko Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Sautul An'am aya ta 162, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah yake ce mu Annabi Muhammad, qul ka ce inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki da kuma yankana. An nusuk huna ya ce azzabahu taqarruban ilaihi jalla sha'anuhu. Abinda ake ce ma nusuk shine yanka da zaka yi, kowane irin yanka zaka, kasuwanci ne zaka yi na kaso dabba ka yanka, wurin zanen suna ne, haka malayya ne, zaka yi ne kadai don neman fuskar Allah maɗaukin sarki. Zaka yi ta ne kadai don neman lada wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba don faɗin mutane ba, ba don iyali ba, haka ma ba don samun suna ba cikin al'umma. A ce na yanka dabba mai girma kaza, a ce na yi kaza, wannan duk bai kamata ba. Wa mahyaya, haka ma da rayuwata, wa mamatiya da mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkaninsu sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sallarka ka dage ka yi ta don Allah kaɗai, layyarka ka dage ka yi don Allah kaɗai, rayuwarka gabaki ɗaya ka miƙa ta zuwa ga Allah. Har idan ya jarabce ka, ka ɗauka jarabawa mai kyau ce ko maras kyau. Haka ma mutuwarka tana wurin Allah, ba wanda ya isa ya karɓi ranka a cikin duniya sai Allah maɗaukin sarki. Haka ma idan lokaci bai ba, ba ka koma zuwa ga Allah maɗaukin. Wahala ba ta kashe ɗan uwa musulmi, a buga dare da rana, sai idan Allah ya so ka mutu zaka mutuwa. Kaga cikin duniya a samun shekara 100, wani 200, fiye da ma haka. Ga waraye shi take tana wurin Allah maɗaukin sarki. La sharika lahu, ba na hada, wato ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika, da wannan ne, umirtu, an ka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai. Wannan in ji al-Imam Abubakar al-Jazairi cikin wato Minhajul Muslim. Wa ikhtalafa al-ulama fi hukmiha, malamai sun yi saɓani game da hukuncin layya. Wallazi yatarajjah min al-adalati al-mukhtalifa huwa al-wujub. Abinda an ka samu rinjaye akan saban da an kai cikin malaman suna cewa layya wajiba ce, wajiba ce akan dukkanin mutum musulmi wanda ke da iko akan ta. Bisa ga wannan, Sheikh Muhammad hafizahullahu ta'ala yake cewa wata ta'akkadu fi haqqil qadir alaiha, tana ƙarfi ne akan haƙƙin wanda ke da iko akan ta. Layya wajibi ce kaɗai akan ka, layya wajibi ce kaɗai akan ki, har idan kina da iko, har idan kana da iko. Idan baka da iko, layya ba wajibi ce akan ka a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man indahu sa'atun min al-mal, haka ma da wanda ke da lulwata dukiya, idan kana dukiya sa'an nan ka je ka yi. Wa man indahu sa'atun min al-mal wa laysa wajibatun, cewa shi malan yana cikin malaman da sun ka tafi akan cewa layya ba wajiba bace a sunnar Manzon Allah. Walakin sai dai sabanin da an kai cikin wannan, babu ko shakka layya wajiba ce, dole ne akan ka, dole ne akan ki, idan kina da iko, kina da hali, kana da hali, kai layya. Wannan shine abin da Allah ya wajabta akan ka.
Akwai hadisai daga Annabi Muhammad wa'inda ke ishara akan cewa layya wajiba ce, babu ko shakka. Misali, kadiba Sahih Muslim, a cikin afwan Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali, a mujallar na farko shafin 321. Haka ma a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 3123. Suna a cikin Imam littafin Imam Daraqutni, mujallar na 4 shafin 277. Haka ma a cikin Al-Mustadrak, littafin Al-Imam Hakim, mujallar na biyu shafi na 349. Wato isna hadisi ne da ke da isnadi hasan, hadisin Abi Huraira, ɗaya daga cikin sabban manzon Allah radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man kana lahu sa'atun, duk wanda ke da yalwa ta dukiya, walam yudhi, bai yi laye ba, fala ya qarabanna musallana, kada ya kusanci masallacin mu na hukun idi. Duk wanda ke da hali don dukiya, yake da lafiya, yake da ikon yin layya, idan bai yi ta ba, fala ya qarabanna musallana, kada ya kusanci wato masallacin mu inda za mu yi sallar idi. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Malamai suke cewa wa wajhul istidlal bihi, fuska da za a ba da hujja kan wannan, annahu lamma naha man kana za sa'atin, saboda Annabi Muhammad ya hana mu wanda ke da lilwa ta dukiya an qurbanil musalla, daga kusancin masallacin idi, idza lam yudhi, har idan bai laye ba, dalla ala annahu qad taraka wajiban, ya nuni akan shami ya bar wajibi. Faka annahu la fa'idata min al-taqarrub ila Allah ma'a hadha al-wajib, kamar yana ishara kan cewa babu wata fa'ida, ba wani amfani, ba wani hikima, ba wani muhimmanci ga duk wanda bai zai kusanta Allah tare da barin wajibi. Wannan magana ce ta al-Imam Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari As-Salafi a cikin Salatul Idaini fi Sunnatul Mutahhara a shafi na 64. Wannan yana cikin hadisan da ke bayani akan cewa layya wajibi ce. Haka ma hadisi da biyu da suka kafa hujja da shi cewa layya wajibi ce a sunnar Manzon Allah yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 5562, a cikin Muslim hadisi na 1960. Haka ma a cikin Sunan Nasa'i, mujallal na 4 shafi na 224, a cikin Sunan Ibn Majah hadisi na 3152, a cikin Musnad Tayalisi hadisi na 936, Ahmad a cikin Musnad, mujallal na 5 shafi na 312, hadisi ne na Jundab dan Abdullahi Albajali cikin sabban manzon Allah, Allah shi kara masa yadda, yake cewa shahidtun nabiyya, na halarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawman nahari, a ranar layya. Qal, sai ya ce, man dhabaha qabla an yusalli, duk wanda ya yanka dabbar shi kafin yayi sallah, falyu'id makanaha ukhra, ya saki yanka wata dabba wadda ba ita ba. Har idan ka yanka kafin a je sallah ta idi, kafin a yi sallah, wannan ba ta ba, za ka sake yanka wata, inji Annabi Muhammad. Wa man lam yadhbah, duk wanda bai yanka ba, falyadhbah, to yanka. Duk wanda bai layya ba, to ya layya. Malamai suke cewa wal amru zahirun fil wujub, wannan hadisin yana ishara akan cewa wajibi ne ashe akan mai layya, cewa har idan baka yi ba kai, inji Annabi Muhammad. Walam ya'ti ma sarfuhu an zahiri, babu ko dalilin da an ka samu da ke ishara akan cewa layya ba wajiba ce. A bisa ga wannan kuma ishara kuma akan hadisi na uku sai kafa hujja da shi, shine hadisi na da ke cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali a mujallar na 4 shafin 215, da Sunan Ibn Majah hadisi na 3125, a cikin Sunan Abi Dawuda hadisi na 2788, a cikin Sharh Sunna littafi na al-Imam al-Baghawi hadisi na 1128, a cikin Sunan Tirmidhi hadisi na 1518, hadisi na Mikhnaf bin Sulaim, ɗaya daga cikin sabban Annabi Muhammad, Allah shi kara masa yadda, annahu shahidan nabiyya, tabbas ya halarci Annabi Muhammad, ya khutubu yawma Arafata, yana yin khutuba a daren sallah ranar Arfa, a lokacin da ake karɓa addu'a, a lokacin da an kaso ayi azumi kan shi, wanda dai mun yi karatu a je kan wannan. Qala, Annabi Muhammad ya ce, ala ahli kulli baitin fi kulli amin udhiyya wa atira, wajibi ne akan dukkanin mutanen wasu ahalin wani gida akan cewa su yi layya a cikin kowace shekara, haka ma da atira. A tadaruna mal atira? Sai Annabi Muhammad yake tambaye su, kun san me ake ce ma atira? Yake cewa hadhihi allati yaqulu anha an-nasu rajabiyya, wato wata dabba ce da mutane ke ce ma rajabiyya. A lokacin jahiliyya A lokacin watan Rajab suna ƙoƙarin yanka dabbobi, haka ma su yi azumi, da cewa wanda shafa kulli, wanda ya menene, hadisai na ƙarya da ake kawo a cikin sha'anin falalar watan Rajab. Babu ko shakka watan Rajab wata da cikin watannin da ke Allah ya sauka su ga mutane, lakin sai dai cikin watan Rajab ɗin nan ana bin kadai sunnar Annabi Muhammad ne. So wannan Rajabiya in mansukha ce. Wa hadha fihi al-amr bil wajib bil wujub. Haka ma wannan hadisin yana umarni akan cewa layya wajibi ce. Amma al-atira fa hiya mansukha. Ita wannan atira da ake yankawa a cikin Rajab, wannan an shafe wannan hukuncin. Wa naskhuha la yastalzimu naskhu al-udhiyya. Shafe ta da an kai bai lazimta cewa ita ma layya an shafe cewa wajibi ce. Fa hiya baqiyatun ala al-asl. Babu ko shakka ita layya tana nan wanzan ta haka take wajiba ce har zuwa tashi alƙiyama. Kadiba Jami'ul Usul, mujallal 3, shafin 317. Haka ma a cikin Al-Mughni, littafin Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi, mujallal 8, shafi na 250 zuwa shafin 600, shafi na 650 zuwa shafin 651. Wannan kenan. So ishara akan cewa wa'inda ke cewa layya ba wajibi ce suna kafa hujja ne da wani hadisin Annabi Muhammad wanda ko ya inganta. Yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1977, Sunan Abi Dawuda, hadisi na 2799, Sharh Sunna na Al-Imam Al-Baghawi, hadisi na 1127, Sunan Nasa'i, mujallal 7, shafin 211, Sunan Ibn Majah, hadisi na 3149. Hadisin da Annabi Muhammad yake cewa cikin shi, idza dakhala al-ashru, idan kwanuka 10 suka shigo na wannan watan Dhul-Hijja, idan suka shigo, wato wanda yake so ya layya, kada ya cire gashin shi, kada ya aska gashin gemun shi, kada ya cire gashin mara shi, kada ya cire dukkanin wani abu da yake kan jikin shi na gashi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So babu ko shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah, sai dai kafa hujja da shi kan wannan bai inganta ba, domin shi bagirin shi daban, haka ma bagirin la cewa akan ala wujubi ha shi ma daban yake a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bisa ga wannan suke cewa wala ba'sa min al-iqtirad idza kana in kana qadiran ala al-wafa. Haka ma akan abun da ke ishara akan wajibcin layya, har idan mutum na da ikon amsa bashi idan bai da dukiya yayi layyar, har idan zai biya, ba laifi kan wannan. Amma babu ko shakka wannan magana na da rauni kwarin gaske, cewa har idan baka da hali ka ɗauko bashi saboda layya, ba laifi kan wannan. Amma kaga duk abin da zai sa ka ɗauko bashi ya nuna kan cewa an kasa, so bai kamata ba. Sa'an nan ga mata su makarin kansu bai kamata ba ke da ke mace kina gidan mijinki ya kai da ki tadda hargitsi ko tanzoma akan cewa har idan ba a layya ba za a samu matsala. Wannan bai inganta ba. Layya wajibi ce, ibadar Allah mu suke ce, koyi da sunnar Annabi Muhammad ce. So bai kamata ba a tadda wannan, ko ba haka ba? Haka ma da iyali karin kansu, idan zaka layya ka yi ta don Allah dan uwa musulmi. Kada ka ɗauki cewa yanka naman da kada yake yi ai nama ne kadai, kowa na buƙatar lada wurin Allah mu ɗauki sarki. Allah ka shigar da mu. Fa yanbaghi lil muslim al mustadi'u al qadir alla yafrida fiha. Ya kamata ga mutum musulmi mai iko, wanda ke da iko kan layya, kada ya saka ci wurin yinta. Liqauli Anas, saboda maganar Anas sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa dhahan nabiyyu bi kabshaini amlahaini aqranaini aqranaini dhabahahuma bi yadihi wa samma wa kabbara wa wada'a rijlahu ala sifahima. Anas dan Malik yake cewa Annabi Muhammad ya yi layya bi kabashaini da raguna guda biyu, amlahaini masu baki da fari wurin idanunsu, wato masu gashi baki, masu baki wurin idanunsu, aqranaini masu ƙahoni, dhabahuma ya yanke su biyadihi da hannunsa, wasan ma ya ambaci sunan Allah, wa kabbara kuma ya kabbara. Wannan ke ishara kan cewa shi ma ashe yana cikin sunnar Annabi Muhammad idan kana da iko ka yanke dabbanka da kanka. Wannan shine abin da inganta ga sunnar Manzon Allah. Haka ma idan za a yi yankan a ce bismillahi wallahu akbar. Wannan shine abin da inganta a sunnar Annabi Muhammad. Wa wada'a rijlahu, haka ma ya aza kafarsa ala sifahi ma a bisa ga wuyansu, ya aza kafar shi akan wuyan dabbobin nashi da yanke. Wannan hadisi na cikin Bukhari, na cikin Muslim. As-safha hiya janibul unuq, shine wato gefen wuya kenan. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa walam yakun yaɗu al-udhiyya, Annabi Muhammad bai taɓa barin layya ba, bisa gwanin take ishara kan cewa ita layyar wato wajiba ce. Falyahrisul muslim alaiha, bisa ga wannan mutum musulmi ya kamata ya kwaɗayi kan yin layya.
Li'anna fiha imtithal amru Allah jalla wa ala bi dhabh al-qurban ala ismihi wahdahu la sharika lahu. Domin wannan akwai ƙoƙarin zartar da umarnin Allah cikin wannan ta hanyar yanka dabbobi, ta hanyar samun kusanci ga Allah da sunan shi wanda yake shi kadai shi ba shi da abokin tarayya. Wa ihya'u sunnati abina Ibrahim alaihi salam, haka ma da raye da sunnan mahaifinmu Annabi Ibrahim, tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare sa. Domin lokacin da Allah umarce shi da yanka dandan shi ko Annabi Isma'il kenan, sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma. Waqti da an bin nabi Muhammad, don kuma koyi da Annabi Muhammad. Wa fiha tawsa'atu ala al-ahl wal iyal wal fuqara wal masakin yawm al-eid. Haka ma cikin layya hikimarta akwai ƙoƙarin lilwanta ma iyali, maza da mata cikin su. Kana da 'ya'ya ne da yan uwanka ne, maza da mata ga baki ne su, akwai lilwanta musu hanyar samun cin wannan dabbar da an ka yanka. Wal fuqara, haka ma talakawa, wal masakin, da wa'inda ke da wato karamcin hali, yawm al-eid, a ranar shagulgulan idi. Wa fiha min al-hikam al-azima, cikin layya akwai hikimomi masu girma, ma la yakhfa ala dhi basira, wanda ba su boyuwa ga dukkanin mai hankali. Domin layya babu ko shakka akan yanka dabbobi, zaka ga ana bayyanar da sha'ir na musulunci, ana farin ciki, ana ta attahaniya, ba laifi kan wannan. Bisa ga wannan malamai suke cewa har idan mutum an dawo idi yayi ma dan uwan shi murna, shine attahaniya, a taya murna, ba laifi wannan sunar manzon Allah. Domin sahabban Annabi Muhammad sun kasance suna yin wannan. Ka haɗin shi barakallahu lana ko taqabbalallahu lana, taqabbalallahu minna wa minka, Allah ya karɓa muna idin, ba laifi wannan. Al-Imam Ahmad Muhammad yake cewa ni kan ban fara cewa, amma idan an ci min ba laifi zan mai suwa. Ba laifi ba ne dan ka ce ma dan wanka musulmi da lagaci ka ce mishi ba taqabbalallahu minna wa minka, inda sani Allah ya karɓa muna idin mu gabaki ɗaya, ba laifi cikin wannan. Wa hunaka tanbihin muhim wa huwa annahu idza dakhala ashr al-hijja, haka ma akwai fadakarsa mai muhimmanci da kamata mutane su fahimci da ita, shine idan wa'annan goma sun ka shigo, wannan mun gabatar da shi tun a farko, fa yahruma ala man arada an yudhi, haramun ne akan dukkanin wanda yake son yayi layya an yi akhudha min sha'rihi aw azfarihi aw basharatihi, ma'ana da ya cire gashin kansa, ma'ana as gashin gemo ne, ko kuma asu gashin kai ne, ko kuma cire gashin hammata ne, ko cire gashin mara ne, so haramun ne akan dukkanin da ke so layya, wannan mace ce ko kuma namiji, aw azfari ko kuma kai washi, haramun ne akan kake da ke so kai layya, haramun ne akan kake da ke so kai layya da ke cire kai faki. Haka ma ishara kan cewa ko da za ka yi ma 'ya'yanka ne su ma kanin kansu, su ma gare su haramun ne su yi wannan, za ka yi mataka ne haramun ne akan ta ta yi wannan. Allah ka sa mun gane. Aw basharati ko kun fatar sa, haka ma fata bai kamata a yi mata abun nan ba, a yi lalle ne ko sauransu ga duk wanda ke son yi layya. Za ki yi layya ne bai kamata ki yi mai ba, ki yi lalle ko kuma sauransu. Shine a basharati shay'an hatta yudhhi yawm al-eid, har sai yayi layya a ranar Eid. Wa idha nawal udhiyya athna al-ashr amsik an dhalika, idan yayi niyyar layya athna al-ashr a cikin wa'annan kwanukan bai samu damar yi ba, cewa Allah bai hore mishi ba kafin wannan watan shigo, sai ana cikin watan Allah mishi lulwa yake son kuma ya layyar wannan, amsik an dalika min hina niyyatuhu, zai kame kan shi daga yin wa'annan abun daga lokacin da ya so ya layya. Ishara kan cewa Allah zai kasance ka shigo cikin wannan watan baka da niyyar layya, amma sai Allah hore maka samu, an kai 4 ga wata ne ko 5 ga wata ne, kai ko 8 ne ga wata, sai Allah hore maka. So a yanzu wa'ancan hukuncen sun hakan kai ma dan uwa musulmi. Wala ithma alaihi fi ma akhadha qabla an-niyya, amma duk abun da yi kafin yayi niyya kan wannan babu lafi gare shi a sunnar Manzon Allah. Wa dhalika, wannan kuma ana kafa hujja ne limarawa muslimun, saboda abin da Muslim rawaito fi sahih a cikin ingantaccen littafin shi, an Ummi Salama, daga Ummi Salama matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam radiyallahu anha, Allah shi kara mata yadda, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad qala ya ce, idza ra'aytum hilal dhul hijja, idan kun ka gani jinjirin watan Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhhi, idan kuma ɗayan ku yayi niyya yayi layya, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, to ya kame kanshi daga cewar abu na gashin kansa ko kuma akai fassa. Wannan hadisi Muslim rawaito shi. Wa fi riwayatin lahu, haka ma a cikin riwaya kuma yake cewa fala ya akhudhanna sha'ran, kada ya wato cire wani gashin sa, wala ya qalamanna dhfaran, haka ma kada ya ɗaya yanke akai fassa. Wal hikmatu fi nahyi, hikima akan hani kan wannan, an yabqa kamil ajza, saboda mutum ya kasance mai cikakken lada.
Liyu'taqa minan nar, saboda in tashi daga wuta. Wa qil Usman lam sun kace at-tashabbuh bil muharram, saboda fil muhrim, saboda wato kamanceceniya ga wanda ke aikin haji. Qalahu an-Nawawi, al-Imam ne faɗi wannan fi sharhi Muslim, a cikin sharhi da Muslim rahimahullahu ta'ala. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan kafin ayi sallah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna bayani akan hukunce-hukuncen layya a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hunaka ahkamun muta'alliqa bil udahi. Babu ko shakka akwai su hukunce-hukunce da sun ka rataye sha'anin layya a sunnar Manzon Allah. Ya hadaru muslim, babu ko shakka ya kamata musulmi ya kiyaye an ya arifaha da ya san su, liyakuna ala ilmin fi ibadatihi, saboda ya kasance bisa ga ilimi yake yin bautarsa, wa ala bayyinatin min amrihi, haka ma ya kasance yana yin ibada ne akan hujja. Insha Allahu ta'ala za mu karanta ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da ke shafi al'amuran da ya shafi wato layya a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Awwalan, na farko, kana nabiyyu yudhhi bi kabashaini, Annabi Muhammad ya kasance yana yin layya da raguna biyu. Wannan ba an ce dole sai rago biyu ba, rago ɗaya za a yi layya da shi, biyu, uku, fiye da abin da ya fi haka. Wannan ke ishara akan cewa wato yana cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda an ka fi so cewa mutum ya yi layya da rago ya fi fiye da ya sauran mi kan bahimatul an'am. Inda an samu saɓani wurin malaman sunna kan waɗanne irin dabbobi ne ya halasta a yi layya da su, inda an ka samu fahimta cikin sabon manzon Allah masu yawa. Wasu sun ka ce za a yi layya da kaji da zakaru da menene, duk sun faɗi wannan cikin sabon manzon Allah. Bal an samu cikin su irin su Bilal bin Abi Rabah, mu'adhdhin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai babu ko shakka fahimtar wa'annan sabon na manzon Allah da sauran malaman sunna tana da rauni. Me yasa? Saboda babu ko shakka bahimatul an'am wato kashi takwas ne, su ne wa thamaniyatu azwaj, su ne raƙumi haka ma da raƙuma, maraƙi da maraƙa, sa'annan rago da kuma tunkiya, akuya ko kuma bunsuru. Wa'annan su ne gabaki ɗayansu, bayansu babu wasu. Kaga cikin nan ba a kawo wato zakara ba ko kuma akuya ko sauransu, da akwai su da kowa ya layya. Amma sai dai fa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan, wa kana yahruhuma, annabi ya kasance yana soke su, yana yanke su ba'da salatul idaini, idi, bayan an sauko daga wato idi na babbar sallah. Kuma an fi zaɓar shi rago a yi da shi saboda ya fi zaƙin nama, in ji ulama sunna, saɓanin sauran mai dabbobi. Wa akhbara, kuma sannan manzon Allah ba labarin cewa man dhabaha qabla salah, duk wanda ya yanka kafin ayi sallah, ka yanke dabba ka kafin ayi sallar idi, falaysa minan nusuki fi shay'in, wannan bai samu komai ba cikin yankan layya, kadai ya yanke nama ne. Wa inna ma huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, wannan nama ne kadai ya ba su ga iyalinsa. Wannan hadisin kuma ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2560, Muslim hadisi na 1961. Thaniyan, nabi kuma, wa kana ya amuru ashabahu, annabi ya kasance na umurtar sahabban shi an yadhbahu jada'a, da su yanke jada'a, min ad-da'ni, cikin wato dabbobi, shine cikin tumaki, ad-da'n su ne tumaki, wathani min ma siwahu, sannan an yanke wani kace ma athani wa'anda ba cikin wa'annan dabbobin ba, cikin wato awakai. Wannan kuma za a cikin Fathul Bari, littafi na al-Imam Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, a mujallar na 10, shafi na 15, yake cewa aljaza'atu bi fatahil jimi wa dhalil mu'jama, ayima jimin fataha aljaza'a, ya ce huwa wasfun lisin mu'ayyin min bahimatil an'am, siffantawa ne ga wasu shekaru da an ka ayyana na dabbobin ni'ima. Wannan yana cikin abin da musulmi sun gafala gare shi. Idan zaka jin sayan dabbar layya, ya kamata ka binciki shekarunta. Wannan shine abin da ya kamata a sunnar manzon Allah.
Saboda ka dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakka wannan 'yan kasuwa sun kasance ba su lura da wannan, haka ma masu sayan dabbobi ba su lura da wannan matsalar. Gashi koyo an ba sunnar Manzon Allah, musamman gefen al'amuran shafi mai layya, ta diba wato shekarun dabbobin za a sayi. Fa min ad-da'an, to cikin su awakai, ma akmala sanatan, abunda cika shekara ɗaya. Cikin wato awakai da tumakai su ne wanda cika shekara ɗaya, a samu rago wanda cika shekara ɗaya ko tunkiya da cika shekara ɗaya. Wa huwa qaulul jamhur, wannan ce fahimtar dukkanin malaman sunna. Waqil, wasu malaman sun ce dunaha, wanda bai kai wannan ba. Thumma ikhtalafa fi taqdirihi, haka sun kai sabanin cikin kaddarta wa'annan shekarun nasu. Faqila, sun ce thamaniyatu ashhurin, wato a samu wadda wato ragon da ka shekara wata 8. Waƙila, wasu sun ce kuma 10, a samu wanda kai wata 10. So wannan dai abun da kamata shine ya kasance har idan ga rago ne ko ga tunkiya wadda ta cika shekara ɗaya kenan, ko wanda cika shekara ɗaya kenan. Wannan shine abun da inganta a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wathani min al-ibli, haka ma cikin al-ibl su ne raƙumma, har idan zaka yi raƙumi ne ko raƙuma, mastakmala 5 sinin, wanda cika shekara 5. Raƙumi za a yi ne kaɗai da wanda ya cika shekara 5, ko raƙuma wanda ta cika shekara 5. Wa min al-baqar, haka ma cikin shanu, wal ma'izi, haka ma da awakai, mastakmala sanataini, a samu tunki, afwan, akuya wadda ta cika shekara 2, ko bunsuru wanda cika shekara 2. Haka ma idan shanuwa ce ita ma wadda ta cika shekara 2, idan maraƙi ne shi ma wanda cika shekara 2, in ji malaman sunna. Wa ta'ana fi thalitha, sai shiga a cikin shekara ta uku. Allah ka sa mun fahimci wannan. Su ne abun da ya kamata a kiyaye da su wurin layya. Ya kasance su idan wurin awakai ne, awakai da su da shanu wato hukuncin su ɗaya ne. 'Yan shekara nawa? 2. Wa'ina sun ka cika shekara 2, shanuwa wadda ta cika shekara 2, akuya ta cika shekara 2, ta shiga cikin ta uku. Bunsuru ya cika shekara ta 2, ya shiga cikin ta uku. Haka ma cikin raƙun masu kuma wanda cika shekara nawa? 5. Raƙumi namiji ne ko kuma mace. Haka ma cikin su kuma rago ko kuma tunkiya wanda cika shekara 1. Wannan shine bayanin malaman sunna. Zaka samu wannan a cikin Zadul Ma'ad, littafin Ibn Qayyim, mujallal na 2, shafin 317. Abu na uku da ya kamata mu sani cikin hukunce hukuncen layya, wasu malamai suke cewa babu laifi shine wai juzu ta'khiru dhabhi lil yawm ath-thani wa thalith ba'da al-eid. Har idan mutum bai samu damar yin layya ba, babu laifi dan ya jinkirta wansa hakin sallah kenan, bayan an yi sallah kenan, ko kwana na biyu ga sallah, na uku, duk ba laifi cikin wannan. Sai kai laika wani lokacin kuma ta kasance layya ne, in ji malaman sunna. Lima thabata anin nabi, domin abun da ya inganta daga Annabi Muhammad, annahu qala, Annabi Muhammad ya ce, kullu ayyami tashrik, dukkanin nau'uka wato kwanukan abin ga shanyen nama, kwanukan sallah, babu lafi dan an dage abun da ya kai cikin su. Wannan babu lafi, in ji malaman suna, cikin abun da ya shafi wannan. Suka ce babu laifi cikin wannan, in ji malaman sunna. Bisa ga wannan yana cikin Musnad na Al-Imam Ahmad bin Hanbali a mujallar na shafi na 8. Haka ma a cikin As-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, mujallar bai shafin 295. Haka ma a cikin littafin Ibn Hibban sahih, hadisi na 3844. Abu na huɗu da ya kamata mu sani cikin layya shine wa kana khitarul udhiyya salimatu min al-uyub. Annabi Muhammad yana zaɓen layya, dabban layya da ta kuɓuta daga wasu aibubbuka. Wa kana yastahsinuha, ya kasance na kyautata diba kan wa'annan, yana dibin ƙwarin gaske a samu wadda ta kuɓuta ga wasu aibubbuka. Wana ha an yudhhi bi maqdu'atil udhuni. Annabi Muhammad ya haramta, ya hana a yi layyada wadda ke da katsatsin kunne, wa makasotul qarn, da wadda ke da kararren ƙaho. Dabba da ta kasance ƙahonta ya kare, wannan bai inganta a da ita ba, ko kuma da take kunnanta ya katse, bai inganta ba a da ita. Wannan kuma hadisi ne zai a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali a mujallar farko shafi na 83. Haka ma Abu Dawuda hadisi na 2805, Tunan Tirmizi hadisi na 1504, Nasa'i mujallar farko shafin 217, Ibn Majah hadisi na 3145, a cikin Mustadrak al-Sahihain na Imam Hakim hadisin Ali dan Abi Talib da isnadi mai kyau. Wa amara bin nazar ila salamatul udhiyya. Annabi Muhammad ya umarni da yana da kyau duk wanda zai layya ya tsaya dibi lafiyarta, saboda ya samu Wato lada abun da yake buƙata. Wa Allah yudhhi bi aura, kada mutun yayi layyada wato dabba da ke da ido ɗaya. Wa muqabalatun, da wadda ke al-muqabala, suka ce al-muqabila hiya allati quta'a muqaddami udnaha, wadda an ka katse wato kunnanta, magabacin kunnanta. Wal mudabira, da ake cewa al mudabira, ita ma Annabi Muhammad ya hana ilayta. Wal mudabira suke cewa hiya allati quti'a mu'akhkharu udnaha, wadda an ka kace ma wato can kasan kunnanta. Haka ma yake cewa wala sharqaqa ko kuma sharqaq. Wa sharqaq suke cewa hiya allati shaqqat udhunaha, wadda anka wato tsage makunni. Wal kharqaq, da kuma kharqaqu, hiya allati khuriqat udhunaha, wadda anka kece kunninta. Wato dabba idan kasance an kece kunninta ko an cire mata kunne ko kuma an cire mata ƙaho, bai inganta a da ita ba a sunnar Manzon Allah. Wannan kuma yana cikin Musnad, mujallal farko, shafi na 80, Abu Dawuda, hadis na 2804. Haka ma a cikin Tirmizi, hadis na 4198, Ibn Majah, hadis na 3143. Wannan shine bayanin malaman suna kan abun da ya shafi wa'innan abubuwan da ya kamata ya kasance an kiyaye su cikin wato abubuwan da ke cikin layya. Bisa ga wannan kuma, abun da ya kamata mu sani kuma cikin sha'anin abun da ya shafi hukunce hukuncen layya shine rabi'an min hadihi, yana cikin wato shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Cikin wannan, idan mutum zai layya shine ya kasance wato yayi wa kana yudhhi bil musalla. Annabi Muhammad ya kasance yana yin layya ne a can hukun idi, ishara ga kan limami wanda zai ba da sallah ko kuma shugaba, ya kasance shi limamin idan an kare an sako daga idi zai yanke dabba shi ne a can wato masallacin idi. Wannan shine abin da inganta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haka ma cikin wannan kuma, wa kana min hadihi, ya kasance cikin shirin manzon Allah, annashata, cewa dabban layya tujzu an rajuli, tana isan mutum ɗaya, ba laifi ga mutum ɗaya ya yanka dabba, akuya ce ko bunsuru ne ko raƙuma ko menene. Wa an ahli baitihi, haka ma da iyalan gidansa. Kai layya da dabba ɗaya duk ta isa maka karin kanka da iyalan gidanka, haka ma da wa'inda ba su ba, domin an samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin shi da ya layya ya ce, "Ya Allah, wannan layya ga tashi tashi ce kuma ga duk wanda bai layya ba." Haka ma yake cewa walau kathura adadun, koda yawan mutanen gidan sun yawa, kama qala Ata ibn Yasar, kama yadda Ata idan Yasar ya faɗi cikin magabatan musulunci. Sa'altu Aba Ayyub al-Ansari, na tambayi Aba Ayyub al-Ansari cikin sabbin manzon Allah, kaifa kanat ad-dhahaya ala hadi Rasulillah, kakane sha'anin layya a lokacin manzon Allah? Fa qala, sai ce, in kana ar-rajulu yudhhi bi-shati anhu wa an ahli baiti, mutun yana yin layya da dabba ɗaya, rago ne ko tunkiya ne, shi karan kan shi, haka ma da mutanen gidansa. Fa ya'kuluna, sai su ci wannan abin dabbat, wa yut'imuna, haka ma su ciyar da wasu mutane kuma. Wannan kuma yana cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 1505, a cikin Muwatta Malik, mujallal na 2, shafin 37, Ibn Majah, hadisi na 3147. Wannan shine abun da ya kamata. Haka ma kuma wa yustahabbu takbir wa tasmi'a inda dhabhi, an so idan mutum zai yanka dabba shi, babu lafi, an so mutum yayi kabbara, haka ma ya ambaci sunan Allah, lima thabata an Anas, saboda abun da inganta daga sabon Annabi Muhammad Anas dan Malik, annahu qala, ya ce, dhahan nabiyyu bi kabshayn amlahaina qarnayn, manzon Allah yayi layya da raguna guda biyu masu ƙahoni guda biyu, zabahu ma ya yanke su bedi da hannunsa. Wannan kuma ke shara kan cewa an so kai da ke da layya ka yanke ta ga hannunka. Wannan har mata suna yi, babu lafi a sunnar Manzon Allah, mace za ta iya yanka dabban layya. Wasan ma ya ambaci sunan Allah, wa kabbara, ya kabbara, sai ce bismillahi wallahu akbar, wa wada'a rijlahu ala sufahihima, ya aza kafar shi bisa ga wuyansu. Tasi'in, abun da kamata mu sani shine cikin sha'anin hukunci hukuncin layya, wa afdalul udhiyya, mafificin layya, ma kanat kabashan, wato kasancewa rago, ya kasance rago shi abun da an kaso kayi, kafi samun falala a sunnar Manzon Allah. Aqrana, mai ƙaho, fahalan, ya kasance kenan rago ba tunkiya ba, abyad, fari, yukhaliduhu sawadun hawla ainihi, wanda za a samu akwai baki wurin idanun shi. Wa fi qawamihi, idha hadha huwa al-wasf alladhi istahabbahu Rasulullahi wa dhaha bihi, domin shine siffanta wanda manzon Allah ya so kuma ya lai da shi. Wannan hadisin kuma ya inganta a cikin Muslim, hadis na 1967, a cikin Sunan Abi Dawuda, hadis na 1792. Ashirin, na 10 kuma, an wa yustahabbu an yubashshir al-muslim al bi nafsihi, an so kai yi layya da karan kanka, kai karan kanka. Wa in ana ba ghayrahu, idan kuma ka sa wani ya maka layya, Fi dhabihi, wurin yanke dabbat, jaza zalika bila haraj, babu lafi cikin wannan, in ji malaman sunna, Allah ji kansu musu rahama. Kuma abin da ya kamata a cikin hukunce hukuncen layya suke cewa wa yustahabbu, an so, lil ahli baiti, ga wa'inda sun kai layya, alladhina dhahu, su ne wa'inda sun kai layya, an ya akulu min ha, su ci naman wannan dabbar tasu, wa an ya hadu, haka ma su yi wato kyauta, wa an tasaddaqu mina, haka ma su yi sadaka da wannan naman, wa yajuzu lahum an yadakhiru, kun ba laifi su taskace wannan naman nasu, wato aje saboda gaba, a ci a aje a yi sadaka, duk ba laifi cikin wannan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da sun ke cewa kulu, ku ci abinci, ku ci dabban layyaku, wadakhiru, haka ma ku tanadi, wata sadaqu, haka ma ku sadaka. Hadisin ya inganta, na cikin Bukhari hadisin 1569, Muslim hadisin 1971, Abu Dawud hadisin 1812, hadisin Aisha, Allah shi kara mata yadda. Wannan babu lafi. So bisa ga wannan, abun da kamata mu kasance kenan mun kiyaye da su cikin sha'anin layya. Da fatan Allah karɓi layyan mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya amsa mu dukkanin bukatocin mu. اللهم قسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من رحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.